Shin ka taɓa ganin mace tana ƙara son namijinta duk da cewa ba shi ne mafi kyau a ido ba, ba shi ne mafi kuɗi ba, kuma ba shi ne mafi yawan magana ba? Shin ka taɓa tambayar kanka me ya sa wasu maza suke shiga zuciyar mace har soyayya ta zama kamar tana ƙaruwa kowace rana, alhalin wasu kuma duk abin da suke yi soyayya ba ta taɓa ƙaruwa a cikin zuciyar matansu? A gaskiyar magana ita ce soyayya ba wai kyan fuska ba ne ba kaɗai, ba wai kuma kuɗi kaɗai ba, kuma ba wai yawan magana shi ne yake sa soyayya ta yi ƙarfi ba. Akwai ƙananan abubuwa da namiji yake yi ko kuma yadda yake mu'amalarsa da matarsa ko kuma da budurwarsa cikin natsuwa shi ne yake sa take jin ta amince da shi, domin haka shi ya sa yake kuma ba ta kulawa, sannan kuma take fara kallonsa da wani irin sabon ido a kowane lokaci. Ko da a ce ya ɓata mata rai ne, ya san yadda zai yi ya lallaɓa ta domin su samu fahimta tsakaninsu shi da matarsa. Idan har muka kiyaye irin wannan abubuwan za mu gane. Wato shi ne abu na gaba shi ne ko da yaushe mace tana son ta ga mijinta a kusa da ita, ba wai ya zamana ko koyaushe yana gida ba, a'a, a duk lokacin da ya dawo gida ya zamana sun zauna cikin natsuwa da shi da 'ya'ya, kuma ana girmama juna, akwai biyayya a tsakaninsu, sannan kuma babu wata magana ta ɓatanci tsakanin shi shi da matarsa ko kuma baƙar magana. Akwai maza da suke da wannan abun, idan sun ga ko Allah ya rufa musu asiri ne, ƙarshe sai su dinga gaya wa mace kowace irin magana da ta zo bakinsu, su bai dame su ba. Sai kasancewa mai gaskiya, wato gaskiya wani abu ne mai mahimmanci a rayuwar ɗan adam, kuma wanda yake sa a girmama shi, kuma shi wannan gaskiyan yake sa ko da a ce mutum ya shiga cikin wani yanayi sun san yadda za su yi su ƙarfafa dangantakarsu. Sai kuma kulawa, kulawa shi ne babban ginshiƙin zaman aure, ko ma ba zaman aure ba, ko da a ce saurayi da budurwa ne, ya zamana akwai kulawa a tsakaninsu. Sai kuma a duk lokacin da aka samu matsala ko aka yi faɗa, ya kamata a ce kowa ya ji ta ɓangaren ɗaya, sannan kuma a lokacin da za a tattauna a kasance kowa yana cikin natsuwa, kuma a kiyaye kalaman da za a faɗa. Sai kuma alƙawari, ya kasance namiji mai riƙe alƙawari ne, mace ma mai riƙe alƙawari ne, babu zancen ƙarya a tsakaninku, ku kasance duk abin da kuka faɗa tsakaninku da Allah ne. Sai kuma haƙuri, domin a soyayya akwai ƙalubale, a zamantakewar aure akwai ƙalubale duka a ciki. Allah dai ya sa mu dace. Na gode, ni ce Khadija. Idan har kana da mata da take biyayya, mai aminci, mai kare mutuncinka a gabanka ko a bayan idonka, kuma take tsayawa tare da kai a lokacin da kake cikin farin ciki ko kuma lokacin da kake cikin ƙunci, to ka sani kai mutum ne mai matuƙar sa'a. Amma abin takaici, mutane da dama ba sa gane darajar irin wannan matan sai ranar da suka rasa ta. Me yasa haka yake faruwa, kuma ta yaya za ka tabbatar ba ka yi sakaci da har za ka zo ka rabu da irin wannan matar ba, irin wannan ni'ima a rayuwarka? Ka kasance tare da mu har ƙarshen bidiyon nan, za ka ji yadda abin yake. Wato a rayuwar aure ko kuma rayuwar soyayya, ba duk abin da kake neman kuɗi a kai ne yake iya ya zama naka ba. Akwai wasu ni'imomi da Allah kaɗai yake ba wa mutum kuma ga wanda ya so. Ɗaya daga cikin manyan ni'imomin shi ne samun mace ta gari ko kuma samun budurwa ta gari wacce za ta riƙe maka amana tsakaninta da Allah. Mace wacce zuciyarta take tare da wanda take so, ba wai saboda dukiyarsa ba, ba wai saboda shahararsa ba, sai don tana son zaman lafiya da kuma iyalinta gabaki ɗaya. A yau mutane da yawa suna ganin aure kamar gasa ce, suna nuna wa duniya abin da mutum yake da shi. Ana kallon kayan alatu, amma kuma ba a cika kallon halin kirki da kuma aminci da yake tattare da mutum ba. Alhalin kuwa waɗannan su ne ginshiƙin zaman lafiya a cikin gidanka. Wato mace mai aminci ba za ta taɓa yi maka dariya a gabanka ba, sannan kuma ba za ta taɓa zagin ka a bayan idonka ba. Za ta kare mutuncinka ko babu komai. Idan wani abu ne ko magana, ba za ta taɓa gaya maka magana mara kyau ba. Ita ce ta farko da za ta fara tsayawa domin ta kare ka idan har kana cikin matsala. Idan ka shiga wani hali na ƙunci, ba za ta taɓa guje maka ba. Za ta kasance tare da kai kuma za ta ƙarfafa maka gwiwa, za ta kuma ce maka komai zai wuce da yardar Allah. Wannan kalma kaɗai wani lokaci tana sa mutum ya ji ya ji daɗi a cikin zuciyarsa. Maza da yawa sun rasa matansu ba wai saboda matan sun yi laifi ba ne ba, a'a, saboda rashin godiya. Sun ɗauki cewa abin da matar da take wa abin da ya zama wajibi akan matar da suke so shi ne Kawai ki ce na gode. Ba su taɓa yaba mata ba ita, amma su suna son a ce musu sun gode. Har sai ranar da ta daina kasancewa a rayuwarsu, sannan suke fahimtar cewa ashe sun yi babban kuskure, sun samu gibi a rayuwarsu. Idan matarka tana girmama iyayenka, tana kula da 'ya'yanka, sannan kuma tana yi maka addu'a, tana ɓoye sirrinka, kuma tana farin ciki idan ka yi nasara, to ka sani kana.